Shi sa mumini in ka zo kana ambatan annabi, to ka nutsu malam, ka nutsu kana ambatan mai girma, kana ambatan fadar Allah. Shi sa hadarar shugaba, Allah ne da kansa yake nuna yadda za a yi ladabi da hadarar annabi. Yanzu masalan da sarki zai zo nan wajen, sai ga fada suna ayi kawai a saurara, ba haka ba ne? In za ka yi rashin ladabi su ɗauke ka. To shi shugaba Allah ne yake masa haka. Suka je na cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kiran shugaba, in shugaba za ku kirawo shugaba, ko kuma in shi ya kirawo ku, a ba irin kiran kowa ba ne, irin kiran shashi da shashi ba ne. Na shi in za ka ambaci sunansa sai kai ladabi, sai ka san wanda kake ambata. In za ka ambata sunan annabi, ladabi ake yi, nutsuwa ake. Kowa ya kai, in dai aka faɗi sunan annabi nutsuwa ake, ka san annabi ake faɗa. Yanzu Banu Tamimin da suka zo suna kiran shugaba ta baya, suna ya Muhammadu ukhruj ilaina, Allah ba duka musu tsawaye ba. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Mahaukata ne, basu da hankali. Allah ya kira su mahaukata, gashi nan ana karanta daga nan har ila yawmil qiyamati, kullum sai an ce musu mahaukata, saboda a rana ɗaya sun kira sunan shugaba ba su yi ladabi ba, ba su yi ladabi ba, aka kira su mahaukata. Haka in shi ma ya kirawo ka. Da hadisin Abu Sa'id bin Mu'alla wanda Bukhari ya rawaita, shugaba ya kirawo shi sai bai amsa ba saboda yana sallah. Sai da ya idar sai ya ce ya Rasulullah kuntu usalli, ai ya Rasulullah sallah nake yi, sallah. Shugaba ya ce baka ji abin da Allah ya faɗa ba, ya ayyuhal ladina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa kiran Allah. Shi in annabi ya kira ko kayi ruku'u, in dai da zai yi kira sai ka bar sallar sai ka ji ya Rasulullahi gani ya aike ka, ka je ka inda ya zuwa ka shikenan, ka dawo kuma ka zo da sallar ka ba kabali ba ba'adi. Shi sa shi kadai ne in kana sallah ka ji an faɗi sunansa, wani ya faɗi sunansa, sai ka dakata ka yi gaisuwa, ka yi salati, ka ce sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ci gaba da sallah ka babu komai. Idan a ruku'u kake, idan a sujjada kake, in qira'a kake yi, ko a cikin wani hali kake a cikin sallah, kaga an faɗi sunan annabi sai ka nutsu, ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, ka ci gaba da sallah ka babu komai. Wannan sai annabi. Shi sa ake ladabi a gabansa. Shi sa anan nake kira ga 'yan uwa, idan an zo ana yaban annabi, in ana yaban shugaba, wallahi ku dinga nutsuwa, a dinga ladabi. In aka zo ana faɗar annabi, ga irin su malam Shehi Mai Tajul Izzi, in sun zo suna yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ladabi ake. Kar a zo ana faɗar annabi, kai kuma can ka tsaya kai da abokin kuna wata hira, ai kaza da kaza kaza da kaza, ana faɗan annabi kuna hira, na baka kyauta ba. In an zo wajen yabon shugaba, in an fara to shiga titi ake. Baka ji abin da Nabahani ya faɗa ba, yake cewa wala tabhaku, yake cewa idan na nufi Madina, yace sai ka ga wani zubin ina murmushi, iza sara min shiddati sururu buka'u, wani lokacin kuma saboda farin cikin da nake sai in fashe da kuka. Kai ma ana faɗar annabi wani zubin uwar soyayya ta motso, ka ji kana farin ciki kana murmushi, wajen kuma abin ya motso ka ji kana fashe da kuka. To shiga taitayi ake. Baka ga Sabitu bin Qais bin Shammasin ba, lokacin da wannan aya ta sauka, innal la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wadda ta sauka fa akan sayyidina Abubakar da Umar ne.
Wanda a cikin hadisin cewa ya ce kadal khayyira ne an ya halika wa'annan shugabanni ƙwaya biyu, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, duk al'ummar nan bayan annabawa ba kamar su, amma sai ce sai kusan halaka. Rafa'a aswatuhuma inda nabi, saboda sun ɗaga murya a gaban annabi. Idan waɗannan shugabanni za a ci duk suke da su halaka saboda sun ɗaga murya gaban annabi, kai kuma yaya? Shi sa da ayar ta sauka, akwai Sabit bin Qais bin Shammas, mutum ne mai gwarjin murya. Kasan akwai mutumin da za a gan shi mai katuwar murya. Da ayar ta sauka sai ya tafi gida, ya zauna a gida ya tunka kuka, ya tunka kuka. Kwana biyu sai shugaba bai gan shi ba. Mazala sai ya tambayi ina Sabitu, wanda ka cin sabi ya ce, ya Rasulullah, ni zan je in nemo inda yake. Da ya tafi sai je same shi yayi ƙasa da kansa yana ta kuka. Ya ce, ma asabaka ya Sabit, me ya same ka? Sai ya ce, sharru. Ya ce, wani mummunan abu ne ya same ni. Ya ce, lafiya? Ya ce, shi kenan kuma na faɗa wuta. Ya ce, wuta? Ya ce, to na ɗaga muryata a gaban annabi, ni ga yadda muryata take, na ɗaga muryata a gaban annabi. Ka ci fa sahabbai, ɗaga murya ya a gaban annabi amma ya na kuka. Aka zo aka gaya wa shugaba, to suna tare da mai rabon aljanna, aljanna ta su ce lau ɗaibatin ɗaiba wa daru muqamatin lawul khuld wal firdaus khairu mu'arrasi. Haka shi Ibrahim ya faɗa, aljanna ta sace, gidan rahaman nasa ne, Allah ma nasa ne, ni'imar Allah ta sace. Sai ya ce aje a gaya masa ai shi dan aljanna ne, innaka min ahli jannati wa lasta min ahli an-nar, aw kama qala alayhi salatu wassalam, kai dan aljanna ne ba dan wuta ba ne. To daga nan ya samu nutsuwa. Shi yasa ɗan uwa, wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye, in an zo ana faɗar shugaba nutsuwa ake yi, a tsaya a saurara, in bi za a yi aiki. In wani zubin wani halin ya matso ba ka fushi da kuka, in wani halin ya taso ba shi ke ka ji kana farin ciki. To mu kiyaye, hadarar shugaba hadara ce ta Allah. Shi yasa.